Samu wani sabon annabin ƙarya ya zo da annabtarsa, a cewarsa akwai wasu abubuwa da za su faru a 2026 da ya zo ya gaya wa 'yan Najeriya. Kuma kafin a yi nisa ya ce akwai abubuwan ma da za su faru a wannan watan da muke ciki na Januwari, ciki har da hamɓarar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wanda ba sani ba, wannan wani fasto ne da ya zo yana ƙaryar da awar prophecy a wani gidan TV, inda yake cewa ya gana da ubangijinsa kamar dai Ebo Noah, ya ce akwai wasu abubuwa da za su faru a shekarar 2026, inda ya dinga jero su yana tabbatar da cewa waɗannan abubuwa za su faru domin tuni wasu daga cikinsu sun fara faruwa. To a matsayin mu na musulmai, na san ba za ku yarda da wannan abun ba, amma yana da kyau mu tsaya mu ji waɗannan propaganda. Abu na farko, wannan fasto ya ce lokacin da tsofaffi za su dinga mulki a Najeriya ya zo ƙarshe, domin Allah shi ya mishi albishirin cewa zai aiko wani matashi ya zo ya mulki Najeriya, matashin da babu wanda ya sani. Ce wannan matashi ba ɗan Najeriya bane kuma zai zo ya mulki Najeriya. Sannan yayi kurin cewa idan wannan bai faru ba, shi ba annabin gaske bane. Abu na biyu, ya ce ma'aikatan man fetur na Imo za a siyarwa da ƙasashen waje, wato foreigners. A mafarkin nashi ya gani ko kuma Allah nashi ne ya faɗa mai ya zo yake faɗa wa mutanen Najeriya. Ba anan gizo ke saka ba, wannan annabin ƙarya, ni ina ce mai annabin ƙarya ne saboda na san ƙarya yake, ya ce hukumar EFCC za ta kama tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya, bai ambaci suna ba, wanda abin da zai zo kanmu da ni da kai, tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari. Ya ce kafin ma a kama ta, rikicin gida ne zai barke tsakaninta da 'yan uwan mijin nata, suna zarginta zarge-zarge irin kin san sanadiyar mutuwar ɗan uwanmu, akwai kuɗi a can, akwai kuɗi a can dai a yadda ya faɗa. Abu na huɗu, ya ce akwai wata sabuwar jam'iyya da za ta zo ta rikirkita waɗannan jam'iyyu da muke da su yanzu a Najeriya, kuma wannan matashi da ya ce zai zo ya mulki Najeriya shine zai zo da wannan jam'iyya, kuma jam'iyyar sai ta fi kowace ƙarfi. A matsayinka na ɗan siyasa a Najeriya, idan baka bi wannan sabuwar jam'iyya da za ta zo, babu kai babu cin zaɓe. Kenan duk wannan shiri da Tinubu suke yi a APC duk a banza ne kenan. Ɗan miƙo min ruwa in sha. Wannan abubuwa fa duk za su faru ne a shekarar 2026 da muke ciki, sabuwar wannan shekarar. Abu na biyar, ya ce a wannan shekarar man fetur zai zo rugurgu, zai yi sauƙin da bai taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Nan ya ƙara da cewa dala ita ma za ta yi crashing, dala za ta zama kamar naira, dala za ta yi sauƙi a Najeriya. Ban dai sani ba ko wannan Najeriya da muke ciki ne ko kuma Najeriya addininsa da cikin mafarkinsa. Abu na shida, ya ce za a sake sabon uniform ɗin sojoji a Najeriya ba tare da an lalata na yanzu ba. Ma'ana tsaffin sojojin da suka yi ritaya za a ɗauko su a ba su wani sabon uniform da mawasunsu su dinga aiki. To ai da ba je da nisa ba ma, da sojojin aka ba wannan fasto, da maybe yayi bayanin wannan tatsuniya daga ina ya karanto ta. Yawwa, ya fice kayan abinci za su yi sauƙi, za su yi rugurgun da ba su taɓa yi ba a tarihin Najeriya, kada ma ya kwanto a cewarsa. Kuma ya ƙara da cewa damunar wannan shekara za a yi ta da wurwuri ne domin za a iya fara yin damuna a wannan Januwarin, kuma hakan ba zai hana manoma yin noma mai kyau su samu amfani mai kyau ba, kuma fa wai kayan abinci zai sauko. To alfarmar da nake roƙa a gurin ku shine ku tsaya ku ga mun shin Januwarin nan za a yi ruwa ko guda ɗaya, ko da ke babu ma amfanin ku tsaya ku ɓata lokacin ku. Kuma albishirin ku, akwai mutanen da suke zaune a wannan guri suna ta praising ɗinsa, gaba ɗaya sun yarda da abin da yake faɗa. To dai za a iya ruwa a Januwarin nan, damuna za ta iya farawa a Januwari kenan. Na bakwai, ya ce za a yi girgizar ƙasa a kudancin Najeriya, girgizar ƙasa mai matuƙar tsanani a kudancin Najeriya. Sannan ya ce za a samu wani sabon banki a ƙasar China da za su zo su ɗibi kuɗaɗen mutane a Najeriya su yaudare su, za su ba da hanyoyin da za a samu sauƙin biyan harajin da za a fara a shekarar nan, daga baya su gudu da kuɗaɗen mutane. Ungwanan au na manta, ashe kuke kallo na, na zaci wannan mutumin ne. Ba zan iya ci gaba da karanta muku shiriri ta wannan bawan Allah ba. Duk wanda yake son ya ga wannan bidiyon ya je wannan Instagram account din. Pasto ne kawai da ya fito yana claiming abubuwan da za su faru a wannan shekarar kamar irin an yi shawara da shi kafin a rubuta kaddara. To idan kai musulmi ne da kake kallo na a wannan lokaci, ina taya ka murna da samun wannan addini na musulunci a matsayin addinin ka. Ko da ke su kansu Kiristawan da yawan su, wasu daga cikin su sun cewa wannan bawan Allah kawai daɗin zance ne, amma ko a Bible babu wani mutumi da aka nuna zai san gaibin da zai faru a wannan shekara, ba ma wadda ta wuce ba. Allah ubangiji ya sauke. Kai, na manta kuna bi na bashin ci gaban labarin Venezuela da ƙasar America da na ce zan kawo muku ɗazu. Ku yi min afuwa, yanzu yanzu nan za ku ga sabon update, amma kafin nan yana da kyau in san ra'ayinku game da wannan bidiyon. Shin menene za ku ce game da wannan bidiyo da kuma wannan kintace da wannan fasto yake a cikin wannan shekara? Kowa ya rubuta mana nashi ra'ayin da nata ra'ayin a comment section, zan shiga in duba. Mahaɗa bidiyo na gaba. Tashi suka yi daga bacci, gidajensu a ruguje, kasuwanninsu a wargatse, ga wasu daga cikin 'yan matansu suna neman mafaka. Wannan ba labarin fim ba ne ko tatsuniya, abu ne da ya faru zahiri jiya a Venezuela, kuma a halin yanzu wannan shine abin da ake magana a duk faɗin duniya. To kafin in ce komai, yana da kyau ku san ina asalin rigima tsakanin Venezuela da ƙasar America ta samo asali tun fil azal. Kuma rigimar da take tsakanin Venezuela da ƙasar America ba iya magana jiya bace, tsohon tarihi ne. Ƙasar Venezuela dai ƙasa ce da take North America, kuma ƙasa ce da America ta sa wa ido saboda arzikin manta Da wasu abubuwa. To kun san ƙasar America yawancin man da take amfani da shi ta dogara ne da ƙasashen waje, ba ya take producing ba. Ita kuma ƙasar Venezuela na ɗaya daga cikin largest oil reserve da ke duniyan nan. Shugaban ƙasar America Donald Trump yana zargin shugaba Maduro da yin murɗiyar zaɓen shekarar. A cewar shugaban ƙasar na America, wannan zaɓe ba halattacce ba ne kuma Maduro ba shine wanda ya nasara ba. Saboda haka a gurare da dama shugaban ƙasar Donald Trump ma yana kiran Maduro da shugaban kama karya, ba shugaban ƙasar Venezuela ba. Sai abu na biyu, Donald Trump na zargin shugaba Maduro da yin safarar miyagun ƙwayoyi a matsayin shi na shugaban ƙasa fa. Kuma a shekarar 2025 ƙasar America ta rubuta sunan shi a matsayin mutanen da ake nema ruwa a jallo, kuma har aka sau kuɗaɗe masu gwabo-gwabo akan duk wanda ya kawo bayanan inda za a je a kama wannan bawan Allah, wanda bayan zuwan shugaban ƙasar America ya ƙara ninka kuɗaɗen da aka saka akan duk wanda ya nuna inda za a kamo shi. Sai abu na uku, ƙasar America na zargin shugaba Maduro da ɗaurewa ta'addanci gindi, ko kuma a ce ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Wannan ɓangare ma ƙasar America ta sa shi a jerin criminal ɗin da ake nema ruwa a jallo, duk wanda ya kawo shi akwai kyauta. Abu na huɗu, ƙasar Venezuela ƙasa ce da take da alaƙa mai ƙarfi da Iran, Russia da kuma Cuba, wanda wannan alaƙa ta ce ta sa ƙasar America ta ƙara ƙulla sabuwar adawa da ƙasar Venezuela. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar America ba ta shiri da China da kuma Russia, ita kuma ƙasar Venezuela ƙawarsu ce kuma suna alaƙa da ita, saboda haka abokin ɓarawo ɓarawo ne. Idan muka koma ɓangaren albarkar man fetur da ƙasar Venezuela take da shi wanda ƙasar America ta sa wa ido, a gurare da dama za mu ga ƙasar America ta nemi mamaye madafun ikon sarrafa man ƙasar Venezuela, amma da ƙasar Venezuela ta ƙi yadda da wannan influence da kuma partnership, sai rigimar ta ƙara ruruwa wuta, adawa ta fara. To a halin yanzu abin da ya faru tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar America na nuna wa duniya cewa, ko kuma yance ƙasar America tana so ta nuna wa duniya cewa ita take da madafun ikon da za ta tabbatar da wanda yake da ofis. Ma'ana Trump yana so ya nuna wa duniya cewa idan ya ga dama wancan shugaban ƙasar dole zai bar ofis, wancan zai iya zama, sai dai abin da ya ce. Tunda ni dai a karan kaina ban taɓa jin inda wani shugaban ƙasa ya shiga wata ƙasa ya ɗauki wani shugaban ƙasa ba. Akwai raini a cikin wannan lamarin. A matsayinka na shugaban ƙasa ka je ka ɗauko wani shugaban ƙasa wai za ka hukunta shi? A halin yanzu nake muku maganan nan ba san inda shugaban ƙasar da matarsa suke ba, an fita da su a helicopter. Bayan aikin da sojojin ƙasar America suka gama kenan, sun gama bambabe capital ɗin Venezuela, sai kuma suka fita da shi. Lamarin ya faru ne tsakanin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 na dare. Ana tashi sai aka ga shugaba Donald Trump yana wata magana a Twitter page ɗinsa. Mai da kuke gani, mun kama kaza da kaza da kaza, mun gan shi da misalin ƙarfe kaza. Abin ya ba wa mutane mamaki. Daidai wannan gaba fa a iya cewa ba a taɓa yin wani fitinannen shugaban ƙasa America a 20s ba irin Donald Trump. Mun jiya shine shiga wa masu zanga-zanga fada a Iran, gobe shine taimakawa Kiristawa a Najeriya, jibi shine can shine can. To a halin yanzu shugabannin ƙasashen duniya sun yi Allah wade da wannan aiki da America ta aikata jiya. Domin hakan na nuni da cewa they are not safe, su ma za ta iya faɗowa kansu, za ta iya faɗowa Najeriya, shugaban ƙasar mu ko kuma shugaban wata ƙasa. To ala ayi halin, ɗazu ɗazu nan na ji ministoci da kuma sojoji a Venezuela suna mai da zazzafan martani ga America, wanda wannan martani fa a iya kallon shi a matsayin mabuɗan yaƙi, amma dai ku jira ni zan zo muku da fatu. Ba ma iya su kaɗai fa, a duk duniya a halin yanzu wannan batu ake tattaunawa, ana ta gaya wa Donald Trump maganganu. Saboda haka kamar yadda aka saba, ku ci gaba da bibiya, zuwa an jima zo in gaya muku. Amma kafin nan, me za ku ce gaba da wannan aika-aika da wannan bawan Allah ya je jiya a Venezuela? Sannan shin kuna ganin sauran ƙasashe a tunaninku a safe ko kuma dai akwai matsala? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment. Kamar yadda na faɗa muku, zuwa anjima akwai wani sabon.